الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 3, Maris kenan, a miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake a nan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo da Ala Kano. Kuma muna na cikin Suratul Nur, mun kare, mun tsaya akan aya ta 5, za mu tashi akan aya ta 6. Mun ƙara bayani akan abin da ya shafi wato ƙazafi, mutum yi wa mutum ƙazafi da zina. Ayar ta cewa wallazina yarmuna almuhsanati. Idan mun kula, yarmuna minar rami ne. Arrami shine jifa, jifa da dutse ko da tsakuwa ko da wani abu, shine arrami. To an ari kalmar ne an yi amfani ta wajen wato jifan mutum da kalma ta alfasha ta zina, saboda wato yadda in ka ɗauki dutse ka jefi mutum a jikinsa zai ji zafi, to haka kuma in ka jefi shi da kalma mummuna irin ta ƙazafi, shi ma zai ji zafi. Shi sa cewa ƙazafa, wato ya yi jifa da dutse ko da wani abu mai nauyi ko mai kaushi, wanda in ka je mutum da shi zai iya samun rauni ko zai ji zafi sosai da sosai. Sai aka ara kalmar wannan abu ne na Larabci. Shi sa annabi ga yake cewa wa jurhul lisani ka jurhul yadi, wato rauni da harshe yake yi wa mutum to yana iya zama irin rauni da hannu yake yi mutum. Bal bilasali ma kana iya yi wa mutum rauni da hannu, kalme ji ba washe ya warke abin ya wuce, amma in kai mutum rauni da harshe to wani ma raunin har kabari mutum yake musu, har jikokinsa ma. Allah ya kiyaye. Bisa ce yarmuna. Sannan almuhsinat, abin da ake cewa muhsini, almuhsinu shine ar-rajulu al-afifu aw al-mar'atu al-afifa, shine namiji kamamme, mutumin kirki, bawan Allah salihi, ko mace kamammiya katangattaja baiwa Allah saliha. Daga alhisni ne, katanga wacce ke kewaye gari. Da abin da ke tsararre ana cewa da shi alhisnu, kariya kenan. Muna da littafi na azkar ko Hisnul Muslimi, wato tsari na musulmi. In kana karanta wani littafin to kana ka na musulmi kaman an ka tsara kanka da dukkanin wani shari kenan, ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama. Isa ke cewa da Hisnul Muslimi, wato tsarin musulmi daga addu'o'i na manzon Allah sallallahu da azkar. Shi ne ake cewa alhisnu kenan. Daga nan za mu gane kazafin da ake yi, kazafin da wanda za a yi wa kazafi, mace ko namiji, wanda ya kazafin ya cancanci a masa bulala, sai in ya zama muhsini ne ko muhsina, tsararriya ce, katangantacciya ce, an santa da halin kirki, mumina ce. Amma idan mutum an san shi da wato alfusuq wal fujur wantikakil hurumat, An sai da wancan fajiri ne, wato ko ɗan bariki ne ko ɗan dandi, ba mutumin kirki ba ne, a sharari ne, to wannan masa ƙazafi ba a yin haddi. Wani masa ƙazafi ba za a yi masa haddi ba, saboda dama wato ya yi a mahallinsa ne, yana da shubuha a kansa. Tun da san tataccen ɗan bariki ne, a sharari ne, fasiki ne, an san shi ya shahara da haka. Wannan an jefe da zina ba za a yi mutum ƙazafi ba, saboda wato shubuhar cewar dama zai iya aikata kuma an san shi da haka ɗin. An gane ko? Wannan shi ne ɗan ƙarin hasken da za mu yi insha Allah. Sai aya ta 6 za mu tashi. A aya ta 6.
نعم.
To sai aya ta 6.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Yace wallazina, waɗannan da yarmuna azwajahum, suke jifan matayensu na aure, wato miji ya zargi ko ya jefi matarsa da kalmar zina, walam yakul lahum shuhada, amma ba su da shaida, illa anfusuhum, sai dai kawunansu. Wato yana zargin matarsa da zina amma ba ya da shaida, amma shi ya ganta tana aikata zina din, ya ganta ido da ido, ba labari aka bashi ba, kuma bai iya ya samu wani ya zo ya gani ragowar mutum uku za su tabbatar da shaida akan ta ba. To a nan sai Allah ya ce fa shahadatu ahadihim, wato sai ɗayansu yayi shaida, wato a shaidan nan shine tabbatar shaida, wato ya kawo shaida guda huɗu, arba'u shahadatin, ya kawo shaida guda huɗu cewar wato a su shaida, wato su rantsuwa da Allah innahu lamir sadiqin, cewar shi yana da cikin gaskiya, yana cikin masu gaskiya. Wato zai rantsuwa huɗu a madadin shaidu huɗu kenan. Yace wallahi ko billahi ya ga matarsa tana aikata zina, ya faɗi haka nan, ya ce ya ganta tana aikata zina. Sannan ya cika rantsuwa ta biyar, wal khamisatu, sai ya cika rantsuwa ta biyar, anna la'anatallahi alaihi, cewar la'anar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, in kana min kazim, in ƙarya yi mata. Zai rantse su huɗu, wallahi tallahi billahi ya ganta tana aikata zina a yanan jiharan naharin, ya ganta kuru-kuru. Ya faɗa su huɗu. Ta biyar kuma ya ce wato la'anar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya ya mata, wato in abin da ya faɗa ƙarya ne. Wannan shine hukuncinsa. Wa yadra'u anha al'azaba, ita ma matar za ta iya kare kanta, domin idan ya haka to ta tabbata kenan. Sai ita kuma, to ita ma za ta iya kare kanta haddi Na zina shine azaba a nan. An tashhada, ita ma ta yi shaida, arba shahadatin billah, shaida guda huɗu, shine rantsuwa guda huɗu da Allah, innahu lamil kazibin, to shi kan makaryaci ne. Can ya rantsa innahu lamil sadiqin, to shi lalle gaskiya ya faɗa. Sai duk wanda ya ce innahu lamil kazibin, lalle shi a cikin makaryata, abin da ya faɗa ba haka ba ne, bai ganta ba, ta Musa kenan. To ita ba ta yi zina ba. Wal khamisata, sannan ta hada rantsuwa ta biyar, anna ghadaballahi alaiha, cewar wato fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana min sadiqin, in ya kasance na cin masu gaskiya cin abin da ya faɗa na jifanta da zina da yi. Kun ga a nan an yi kankan kenan. Wannan shine abin da ake cewa hukunci na li'ani a cikin harkar wato zina. Wancan mai jifan ma wannan ya ba magana tsakanin mata da miji ba, wannan akwai wani harɗi na aure a tsakaninsu. Wancan ko babu. Mutum ne kawai ga wani mutum ya ce mazinaci ne, to za ne mai kawo shaida guda huɗu, in bai kawo za a masa bulala kasafi. Ko ya je foto ya ce mazinaciya ce, zai kawo shaida huɗu, in babu zai zama cewar za a yi masa bulala. Ko mace ta ita ma za mata bulala ta kasafi. Mata na yin kasafi, maza ma na yin kasafi. Duk wata tabbata ya yi kasafi da ya yi zargi da zina bai kawo shaida ba, to shikenan, to za a yi masa bulala 80 ta cewar ya yi kasafi, ya yi faɗi abin da ba shi kenan ba. To wannan abin ya shafi mata da miji ne, mata da miji. Saboda haka abin yana da nauyi, sai zama hukuncin ya saba. Dan kamar yadda shi ma ya kawo mana a nan, wannan matsala ta faru lokacin Annabi Salma, cewa an samu mutum ya ga matarsa tana aikata zina. Su biyu ne ma aka zamanto wannan, akwai Hilal bin Umayya al-Waqifi, akwai kuma Waymir al-Ajlani. A asalin matsalar, hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya yarda shi, cewar anna Hilal bin Umayyata, to Hilal dan Umayya kazafa imra'atahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wani guri aka je, ya aka yi sai koma gida, ina zuwa sai tadda matarsa wato a suna aikata zina da wani bawan Allah wanda ake cewa da shi Shariku ibn Samha. Ya san shi, ya ga yana aikata fasadi da matarsa ido da ido, kalmirwa da filmikali, kamar mushi a cikin kurtando. To shi kuma ka'ida baya da za a yi mutum shaida guda ya tabbata sai an samu shaidu guda huɗu. Kuma sai aka yi arashi kafin wannan lokacin da waccan aya ta sauka, ita duk wanda aka samu ya yi jifa da zina zai kawo shaidu guda huɗu. To shi sai wani zabi ke cewa ce, ah, yanzu ni yanzu an ga matata tana aikata fasadi, sai na je na nemo wani ya zo ya gani, in sake kuma nemo wani gani, to ni me nake yi? Aiko abin yana da nauyi, aiko ni sai dai in barar da shi, in ya so abin zai faru ya faru, ko ba haka ba? Eh, har shi an zarta Sa'ad ibn Mu'adh cewa ya ce yanzu ni wannan ai ba zai yi ba, ai sai dai takobi da mu da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi, kuna mamakin kishin Sa'ad, wallahu aghyaru min, wato ni na fi Sa'ad kishi, kuma wallahu aghyaru minna, Allah ya fi mu kishi. Abin yana da nauyi, mutum ya ga matar aikata fasadi, wai sai ya je ne wani shaida ya zo, zo ka gani, zo ka gani. Sai ka gani kawai, ka gani, ka tabbata ne, to sai ya sake koma ne wani irin mutum ne tukunna. Ai kaga shi ma sokancin nasa ya kai yawa, ai sai dai a yi ta da ƙarin yasu kuma a yi gawa biyu kuma. To sun yi wannan hirar tsautsayin ta kaba aure da miji cin jimawa shi yana zuwa gida, shi wannan Hilali kawai sai da matarsa irin wannan abu da suke tattauna, wato mushi a cikin kurtando. Hankalinsa ya tashi, kuma ya san mutumin. Saboda haka nan take shi bai ɗauki doka a hannunsa ba, bai yin wannan ce zai ba, a shi sai ya tafi wajen annabi zama, sai ya kai ƙara, ya ce ya ga wato matarsa tana aikata fasadi. Sannan sallallahu alaihi to shikenan, albayyinatu aw haddun fi zalika, sai ka mana shaida huɗu, ban fa da shi, ina shi matarsa ce, sai ka shaida guda huɗu.
ko kuma a yi ma bulala a gadon bayanka. Faƙala, sai ce, ya Rasulullah, ya makin Allah, iza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisul bayyina. Yace yanzu ashe yanzu ba ki idan mutum ya zo ga wato wani mutum tare da iyalinsa sai aikata fasadi, sai ya je ya nemo shaida, sai ya je ya nemo shaida. Wa ja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa shi, albayyinatu aw haddun ala dhanb. Mu ba ruwan mu, shari'a muke, ko ka kawo shaida huɗu ko kuma maka bulala 80. Yanzu sai in ga abar nan ido da ido, sai na je na yi wani shaida, ma ya ce a mu ka kawo da shaida kan ma ka maka bulala, ba komai ba kenan. Saboda haka hankalin sai tashi. Fa qala Hilal, sai Hilal ya ce, wallazi ba'asaka bil haqq, ya makin Allah, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, inni la sadiq, wallahi gaskiya nake, abinda na faɗa gaskiya ne. Nan zai ce ba mun shaida muke nema. Sai ya ce to tunda haka ne, falayun zinallahu ma yubri'ni ma yubri'u zahari min had. Yace ina ma rantsuwa da wanda aiko ka da gaskiya cewa abinda na faɗa gaskiya ne, kuma lalle Allah zai saukar da abin za ku da bayana, ba za mu bulala ba. Kun ji masu imani, shi ya san da gaske yake, kuma ya san Allah bai, inna la yudhi'u ajral muhsinina, ya san Allah bai toza. Ta ce to ina ma rantsuwa da Allah ya makin Allah, gaskiya na faɗa, kuma lalle na san Allah zai sako da abin da yake za a kula da wannan bayana, ba za a masa bulala ba. Fa nazara Jibrilu, sai ga Jibril ya zo da sako min indillahi min sab'i sab'a samawat, wa unzila alaihi walladhina yarmuna azwajahum. Sai aka sauke walladhina yarmuna azwajahum, wanda suka je matan su da zina, ga abin da za su kawo shaida. An ba shaida, in dai ba su da shaida, to ga shaida, sai su rantse su huɗu, su rantse ta biyar, cewar abin da suka faɗa gaskiya ne, in baka ba tsirawar Allah tabbata a kansu. Su ma matan kuwa su iya kare kansu akan haka. To shine fan sarafa nabi sallallahu alaihi wasallam ya koma, fa arsala ilaiha, sai aka aika aka kirawo ta. Fa jaa Hilalun, sai Hilali ya zo, fa shahida, ya yi shaida guda huɗu, ya cika da ta biyar akan tsinuwa ta tabbata a kansa in ƙarya ya yi mata. Wanda mai sallama ya kula, annabi sallallahu yana cewa, inna Allaha ya'lamu anna ahadakuma kazibun fa hal minkuma ta'ibun. Ina cewa da su to, nan suna ina ya kalli matar, ya kalli mijin, ya ce Allah dai ya sani ɗaya daga cikin ku wato maƙaryaci ne, ko zai samu ya tuba, ko zai samu ya tuba bayan ya rantse fa, kafin ta rantse. Yace Allah ya sani ko kai ko ta lallai akwai makaryaci a cikin ku, a kowanne yake cewar ƙarya ne, ko dai ita da ta ce ba ta yi ba ƙarya take, ko kuma kai da kace ka gani ƙarya kake yi, amma wa zai bayyana kansa ya samu ya tuba? Bata motsa ba, shi ko ya riga ya rantse, shi ya rantse. Sun maƙamat fa shaidat, sannan ita ma ta tashi ta yi wannan shaida guda huɗu. Falamma kanat inda al-khamisa, lokacin da ta zo za ta yi rantsuwa ta biyar, waqafuha, sai danginta yan waƙa ce, ke ki kiyaye kanki, ki hatara fa, ya farga ya rantse fa, kada fa ki rantse fa, kada fa ki rantse fa, ki kula fa, ina mujiba, in fa ki rantse shikenan halaka ta tabbata. Wannan rantso guda ɗaya ta rage miki, ki hattara, in haka ne abin da ya faɗa, to yanzu kina da dama tuba. Ina qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas sai fatalaqat wa nakasat, sai wato sai bakin ta ya sarke, shi ta kasa magana, sai kamar za ta yi bakin ta ya haɗe. Yace hatta zananna anna tarjo, har muka yi tsammanin za ta fasa rantsuwa din. So ta fara, wato bakin ta ya fara harɗewa, ba ta faɗa magana, bakin ta ba ta fita. Yace har mun yi tsammanin za ta nadama ta dawo ta ce to gaskiya ne abin da ya faɗa, na aikata haka. Qalat, sa'an nan sai ta gyagize, ta mazaye, ta ce la ukdihu qaumi sa'ira lawike wanda tace yau, tace ni kam a rana ce ba zan toza ta mutane na ba, ma'ana ba zan kunyata mutane ba, a ce ni ga yar wancan na aikata zina a ganna a cikin dangi na, a ce na yi zina alƙalo, to ba zan wannan ba. Da kunya duniya ba na lahira ko? Eh, da kunya duniya ba na lahira.
To tuni ba zan tozarta mutane ba. Kun ga dama a can jiya mun faɗa ko muka ce ita zina ta fi nauyin tozarci akan mace fiye da namiji. Domin duk da yadda in ya zo abin da zai ga an ya koma ci gaba da wala ci gaba da, amma ita kuwa abin sai ta binta har ƴaƴanta ta goranta musu. To sai daga cewa ita kam ta zauna yanzu ana cewa ai wance ce zina, ai wance ana faɗa, ana goranta mutane, to ni ba zan wannan ba, yau kan ba zan tozarta mutane ba. Fama ba sai ta ci gaba ta rantse. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi sai ya ce da su, a absuruha, ku je ku kula da ita. Fa in ja'at bi akhal al ainaini, in ta haife shi idan sarado da kwalli shi yaron, sabigar aliyata ne, wato yana da kaurin cinya, kudaladil asaqaini, yana da kaurin wato kafa, wato sa shine kafarsa, wato ruwan, wato kaman kafarsa daga gwiwa zuwa ƙasa. Fa huwa li shariki ibn sama, to dan wancan da ake zargin. In dai ta haifi da wannan sifar da idan sa gashi raɗau da kwalli, aga gashi da cin da duwawu da kuma kaurin diddige, wato wannan kafarsa, to dan wancan shariki ba dan shi Hilal ba ne. Da ashe kenan, ashe wannan abin da aka yi ma hata ya ciki a wannan saduwa. A shi zar tsautsayin tsaka ba ku shi sa za ga cewa yawancin za ga an samu a cikin shege irin wannan, yawancin saduwa ɗaya suke ba da cikin shege. Sai ga mutane aure an daɗe ba a samu rabo ba, ana cewa a yanzu dai matar da shiru, amma sai da tsautsayi ya zo aka ratsa. Kuma wannan an fi samun sa wajen kunya, sai ga ciki ya shiga kuma. Allah ya kare mai tsara mutuncin mu. Faja'at bihi kazalika, tana haihuwa sai ga irin da manzo sallallahu alaihi aka sifa take. Saboda haka kenan me faru, me ana ake so a nuna Hilalu yayi gaskiya, abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma da wace shi ya faɗa ya ce wallahi gaskiya ne, kuma sai Allah ya saukar da abin da ya kwantar da ni, kuma gashi Allah ya saukar da abin da ya kwantar da shi. Aka samu yi rantsuwa. Da aka haife shi aka je aka duba aka ce ai baki da yadda ka faɗa ɗin nan haka abin yake. Sai ya ce laula ma ma ba min kitabillahi lakana li wa laha sha'an. Yace ba dan dai abin da ya gabata lafin Allah ba, to ta riga ta yi rantsuwa, to da ni kuma da ita da za ta ga za mu ita, wato da ya ɗauki mataki a kanta. To amma an riga an yi shari'a, an riga an gama, yanzu kuma ita kuma tsakaninta da Allah kuma ta gaba da rayuwarta, kuma sai kuma abin da Allah ya ga dama zai mata. An riga dai an yi kunci a nan da abin da shari'a ta ce shine mijin ya rantse, matar ta rantse. Idan aka rantse to auren su ya rabu kenan har abada. Dan kuma nata ne in ta haifa ba za a danganta shi da uban ba, ko ba shege ba ne, sunansa ɗan li'ani. Shege shi ne wanda ba san ubansa ba, shi ko na ya san ubansa, an gane ko? Ko ma ba san ubansa ba, to tunda shi babansa ya kore shi na nan yana da wannan da cewa shi ba shege ba ne, ɗan li'ani ne, kore shi aka yi daga gado. To shine abin da ya faru na ita wannan mata da mijinta, sai aka raba aurensu, ta zama ta ci gaba da rayuwarta da ɗanta, shi kuma ci gaba da rayuwarsa. Wannan ita shari'ar musulunci, shi ake cewa li'ani. Sannan sai Allah ya ce a walaula fadlullahi alaikum, ba dan farla da Allah ya a gare ku ba, wa rahmatuhu, da kuma jin kai da yi muku, shine sitira. Saboda wannan alfarma ce ta aure, akwai aure a tsakaninsu da ima akwai zuri'a. Wa anna Allah tawwab, kuma shi Allah mai karɓar tuba ne ga bayinsa, ga wanda ya tuba din da kowane zunubi, hakimin ko mai hikima ne, fi ma hakama bi cin abin da ya hukunci da shi, fi zalika cin wannan hukunci na mutum da ya matarsa ko miji ko matarsa ya mijinta duka ɗaya ne. Wa adilin bil uquba, kuma Allah yana iya gaggawa da uquba man yastahiqa, ga wanda ya cancance ta, bil hududi, ga haddi haddi Almutaqaddimu tafsir wanda aka riga aka bayani nan. To a nan za mu ga cewar wato abu biyu za mu kalla a nan. Na farko, rantsuwar da suka yi, shi mijin da ya rantsuwa guda huɗu, shaida guda huɗu, to ya shaida ya ganta tana zina, ya shaida ya ganta, ya shaida guda huɗu. Sai ya ce kuma in kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne, ƙarya ya mata, to la'ana Allah, tsinuwa Allah tabbata kansa. Ta biyar kenan. Ita kuma ta rantse guda huɗu, ta shaida abin da ya faɗa ƙarya ne, ta shaida abin da ya faɗa ƙarya ne, ta shaida abin da ya faɗa ƙarya har sau huɗu. In kuma gaskiya ne abin da ya faɗa, ta ƙaryata shi, to fushin Allah ya tabbata a kanta. To me bambanci tsakanin shi da ya ce tsinuwar Allah tabbata a kansa, ita kuma ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta? Me bambanci tsakanin tsinuwa da fushi da aka mata wannan kalmomin guda biyu? To shine Imamu da suke ke cewa wato a ita la'anta da namiji ya yi shine nesanta shi da iyalinsa da matarsa da wannan rantsuwa ta yi masa. Domin daga sannan ya rantse, na farko dai su rabu da matarsa, domin asalin la'anu shine albu'udu, nisanta, wato nisanta daga rahmar Allah. Sai aka albu'udu nisanta shine albu'udu, shine nisanta daga rahmar Allah. To ya nesanta daga rahmar Allah, kuma gashi ya nesata da ƴan uwansa, domin mata yanzu an raba sun nesata ita. Sannan wannan ɗan da aka haifa ko ƴar, shi ma mai an raba sun nesata, domin ya kore shi ta hanyar li'ani. Saboda haka yake ake cewa alla'anu shine albu'du, ya nesanta kansa da rahama, ya nesanta kansa da matarsa, ya nesanta kansa da ɗansa kenan. Bisa aka amma da kalma mai albu'du, ma'ana la'antar Allah, wato nisa daga rahamar Allah ta tabbata a kansa. Ita kuma sai ta yi amfani da kalma fushi, domin fushi abin da ya jawo fushi a nan, na farko dai abin da ta aikata ɗin nan ya sa mijinta ya yi fushi da ita, ko ba haka ba ne? Domin idan mutum ya aikatar da matarsa aikata alfasha, dole ransa zai ɓaci, zai kuma fusata, zai fushi, zai ji ba daɗi. Domin algado shine al-naqidul agrida, zai ji baya son, wato ya daɗe mutum babu ita kenan, zai ji yanzu bai daɗe ita ba kenan, ta hayince shi. Sannan kuma danginta su ma ‘yan uwansu, ‘yan uwanta kenan, za su ƙita, za su ƙyama a tare da ita. Ta tashi ɗan da za ta haifa in ya taso ya cewar ga hanyar ta same ba hanyar shari'a ta aure ba ce, shi ma zai ji ƙyamata, zai ji baya son ta, sai dai kawai ɗan uwansa ce ba da zai da ita. To shi yasa sai aka yi amfani da kalmar algazaba an danti munasaba da abin da uwar ta yi, shine wato haifar da rashin yadda, shine gaza. In ka ce ana fushi da wato ma dole ka ce ba ana fushi da shi, ma'ana ba da shi ba kenan. To saboda wannan ta fusata mijinta, ta fusata ƴan uwanta, ta zo za ta fusata ɗanta nan gaba in ya girma, ya ga ta taso a wani irin tunani, kowa yana dangantaka da ubansa, shi baya wannan. To wannan damuwa da zai kyamar shi za ta ce gazabar Allah, wato fushin Allah, in yadda ta Allah tabbata akan ta. Shi kuma wancan saboda nesanta dai daga iyalinsa, ya ce to nisa daga rahmar Allah ta tabbata akan sa. Yanzu ta tabbata shi gaskiya yi, saboda haka yana zai samu kusanci da rahmar Allah insha Allah. Ita kuma sai dai kuma Allah ya sa ta cikin hukunci, Allah kuma ya mata hukunci da tunda ta riga ta yi rantsuwa, tunda ba shirka bace, in Allah ya so ya yafi, kuma Allah ya so ya mata azaba. An gane ku. Sai annabi sallallahu alaihi ce ba dan dai hukuncin Allah tabbata da ka ni wal hasha'an, da ya zama ni da ita da na ɗauki mataki akan ta. Amma tunda an riga zata hukunta har shikenan kuma, domin shi idan an yi hukunci to an riga an magana kuma ta riga ta wuce, sai kuma a baro Allah abin da yake shine na gaba. To sai aya ta gaba, sai wato matsala ta gaba. Yanzu mun yi matsaloli guda uku kenan. Akwai matsala ta zina, an yi magana kan hukunci da mun yi matsala kan ta kazafi, mutum ya ko wanda laifin zina, mace ko namiji, shi ma yi magana. Sai kuma yin abin ya shafi tsakanin mata da miji, Shi ma an yi magana a kansa. Wani abun ban mamaki za mu gani a ƙarshen wannan aya. Allah cewa yi walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan farla Allah da ya muku ba da kuma jin kansa ya suturta ku, domin wannan suturta aure aka yi, kimar aure aka kalla a ciki. Wa anna Allah, kuma shi Allah tawwabun, mai karɓar tuba ne daga bayansa ga wani tuba. Sai ya ce Hakim, mai kai ce rahim, domin a ƙara ce tawwabun rahim, tunda ya ce wa rahmatu, amma sai tawwabun Hakim, tawwabun Hakim, wato mai karɓar tuba ne, hakimin ko mai hikima ne wajen yin hukunci. Domin a nan za mu ga cewar da aka samu wannan ƙazafi, da ba don Allah ya kawo hukuncin rantsuwa ba, to da abin da zai faru, shi Hilali sai an masa bulala, domin ba zai ba da shaida. Na tun farko annabi sai ce ka shaida, ya ce shi yanzu shi ya nemo shaida, ya ce ai shaida mun shaida muke nema. Kenan tunda bai ka shaida ba, to lalle za a yi masa bulala 80, za a yi masa bulala 80. To kuma akwai hurumi tsakanin zama ta zo kima, akwai aure. To sai Allah ya kawo hikima, yau kuma tunda bai kawo shaida wai masa bulala 80 a bayyana jama'a, kuma an ce a halarta a gai kowa ya gani, to sai aka ce yayi rantsuwa dan ya hana a yi masa wannan bulala ta haji. Kun ga wannan sutura ce, kuma hikima ce a hukuncin Allah, girmamawa ce gare shi a matsayinsa na jagoran gida. To sannan ita kuma da ya rantse ɗin nan guda huɗu, to fa yanzu haji ya tabbata a kanta, tunda matar aure ce, to za a jira an ta haihu ta yayi, za a kuma za a yi mata radamu, za a jefe ta, tunda muhsina ce, ba budurwa ba ce. To sai aka ba ta ƙofa za ta iya karewa kanta wannan rajamu ɗin, shine ta rantse. Dan da ba ta rantse ba za a yi mata jifa, amma tunda ta rantse ta ce ita ba haka aka yi ba, to yanzu kuma ta kare wa kanta, wato ba za a jefe ta ba. Shikenan, daman ta ce ba za ta kunya iya danginta ba, shikenan ta tafi, ta ji kunyar lahira in ba Allah ne ya gafarta mata ba. Saboda haka to shi za aka ce me ko a ce tawwabur rahim, za ka ce tawwabun Hakim, da wannan hikima ce ta shiga ciki, aka kare darajar mijin, aka kare matar, kuma shi ma dan aka kare shi, domin ba da maka ce masa shege, tunda tana da aure. Ana suna cewa alwalad lil firash, ai da na mai mata ne, mazinaci shi jefa shi kawai za a yi. A ƙa'ida ɗan nan na Hilalu ne, amma tun da ya kore shi da rantsuwa, to yana nan ɗa ne, sunansa Ibn Li'an, ba ɗan zina ba. An gane ko? To kuma duk wannan hikima ce da kuma wato sita ta Allah ya kawo wannan. Shi yanzu a rayuwarsa akalla yana da wata daraja ta musamman fiye da ɗan zina. A ce ma ɗan zina kai tsaye ba za a masa sai ɗan li'ani, shi ma ya samu wata kima daraja ta shari'ar musulunci. To wannan shine sai Allah ya ce me kai ce tawwabur rahim, sai ce tawwabun Hakim, wato mai karɓar tuba daga bayan su suka tuba, kuma sannan mai hikima ne wajen zartar da hukunce-hukuncensa ga bayansa. Allah ya sa mu dace. To sai mas'ala ta gaba ta huɗu kenan. Dama an ce duk abin da yake cikin nan farilla ne, wajibi ne kawai aikata ake so yi. Eh, shi sa kawai aka ce farilla, duk abin da kaza nan hukunci kawai ake zartarwa, aiki ake da shi. To sai zancen shi kuma wato kirkirar ƙarya ka jingina wani sharri, buhtani. To shine wannan shi kuma zai magana sa nan. Sai Allah ya ce
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Na'am. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da magana ta ƙarya, ƙirƙira sharri, ƙage, ƙirƙire magana, usbatun minkum, wato wasu jama'a ne daga cikinku ta muminai ko munafukai, su ne suka zo da wannan al'if, shine aswa'ul kazib, ƙarya wani fi muni ta cewa ɗaiku abin da baka ji ba gani baka ƙirƙira ka ce eh wallahi haka aka yi. Sai to wannan abin da ya faru, la tasabuhu sharr lakum, kada ku yi tsammanin ko wannan abin sharri ne a gare ku, bal a'a huwa khairul lakum, shi kam abin alheri ne a gare ku, saboda darsan da za a samu da kuma tsaftace rayuwar al'umma. Li kulli imri'in minhum, da kowane daga cikin su wanda suka aikata wannan wato kira din ko ƙaryar ko ƙagen, maktasabul ismi, yana da abin da ya tsorurta na laifi. Kowa za a bashi laifi gwargwadon abin da ya aikata a cikin wannan kage da aka yi. Amma wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibanci babban al'amarin daga cikinsu, wato shine jagoran harkar daga cikinsu, lahu azabun azim, to shi kan wannan yana da azaba mai girma, yana da azaba wato a gagarima. Sai ce azim, in ka ce an ce azim to abu mai girma kenan, kuma sai girman girman na gaske, azabun azim, azabun katafariya ya kashi na kira dan duk wata irin nau'in azaba zaka iya tunawa ka tuno ta, za a yi masa wannan azaba din. To shi wannan hadisul ifki ɗin nan, asalin matsalar wato da ta faru shine sharri ne kage aka yi sai da Aisha, kuma su makiya addini tun daga wancan lokaci har yau, ko makiya nagarta, domin akwai nagarta akwai addini. Me nagarta? Shine gaskiya, amana, kamewa, mutunci, alheri, kirki. Duk wannan nagarta ce. Halayen a iya samun su a wajen musulmi, a iya samun su a wajen arna wanda ba musulmi ba. Bilan salima yanzu mun duba rayuwa za mu ga cewa yawancin irin wannan halaye na nagarta ta mu'amala, wani annabi sallallahu alaihi wasallam addini al-mu'amala, addini mu'amala ce, sai mu ga bil asaf shadid, wato saboda abin takeici, wato abin haushi nama na jan kare, an fi samun su a wajen wanda ba musulmi ba da yawa a yanzu. Sai ga an fi samun su a wajen ba wani musulmi ba, alhalin a same su a musulmi shi ya fi zama daidai. Wani daga cikin magabata a wannan zamani ya je Turai, ya ga yadda suke rayuwarsu mai tsari, wani asalin tsari ne na musulunci, amma rayuwar ƙasar musulmi ba haka ake ba. Saboda haka sai ce na je na ga musulunci a Turai, kuma na ga musulmi a gabas, yamma, an ce yamma na Turai. Yace ra'aytul islam fil garbi wa ra'aytul muslimina fil sharqi. Na ga musulmi a ƙasashen gabas ta tsakiya, amma na ga musulunci a ƙasashen yamma. Wato yadda suke mu'amalar su, kai ka cewa su musulmi ne, addinin musulunci suke bi, amma arna ne, kafirai ne, mushrikai. A wajen kasuwanci kuma da tsafta, rayuwar su cikin tsafta da tsari, amma musulmi a cikin da ci barkatai. To wannan shine ake cewa nagarta ko kuma addini. To su mutane wanda ba masu nagarta ba suna jin haushin mutane masu nagarta, kullum so suke yi a fasa kowa ya rasa. Da haka suna sha'awar a ce ga wani mutumin kirki ya aikata laifi, to su ne akan wajen yaɗawa, dan wasu sun samu dan uwa kenan, domin su ma sun san abin da suke ba mai kyau ba ne. Duk wanda yake halin da ba kyau ya sani, domin sun ce annafsu la tankhadi'u, zuciya ba yaudararta. Duk wanda yake kyau, mai abu mai kyau ya sani, in an masa mai kyau shi ma ya sani, ɗabi'a ce mai kyau ko ya santa. To ana so a rusa musulunci, ya za a yi? To sai a rusa jagoran musulunci. Annabi sallallahu shine jagoran tarbiyya. Ina faɗa a rayuwarsa gaba ɗaya abu biyu Allah ya ware, ya ce ɗayan ya ce nemi ƙari, ɗayan ya bi shi akai, shine ilimi. Yace wa qarabu zidni ilma. Sai akhlaq, kyawun hali, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To saboda haka da haka yake jagoranta mutane, kuma an san shi rayuwarsa shekara 40, shi sa yake kafa hujja da tarihinsa, laqad labisu fikum umar min qabli afala taqilun.
Da ya kawo musu suka da suka ce ice dan me za ku yi da ni ba? Ai na zauna shekara 40 a cikin ku, ba ku taɓa samu na da ƙarya ko abin da ba daidai ba, dan me ba za ku yi ma da manzo da shi ba? Ashe rayuwar daga ta zama hujja a kai. Saboda haka to dan a ɓata gidansa, a ɓata saƙon, to sai ake ƙoƙarin a ɓata tarbiyyar gidan. Dan daga sannan aka waye gari yana nan sallama ya zama cewar ɓatacce ne, iyalin gidan suna fitar ƙafa. Ba Hausa ba sa Hausa ba cewa zina saboda kada yara masu ji, sai ce fitar ƙafa. Ya ce ai wancan mai fitar, ba za a ce, ba a cewa mazinaciya da Hausa, sai ce wancan tana da fitar ƙafa, ma'ana ba matan kirki ba ce. Ko hata ma kalmar cikin shege ba sa faɗa, sai wancan ba sa faɗa, ce Allah sarki wallahi wancan ta yi sartsi. Kaga sayawa ake, yara ba su, kada yara su gane me ake nufi ba da cikin shege, sai a ce ta yi sartsi. Haka ake dan tarbiyya irin ta da. Saboda haka shi yasa shi Ibn Salul, tun da yana da gaba da ƙiya da Annabi sallama, yana da gaba da musulunci, tunda an kaddara cewar shi ne zai zama shugaba kamar zuwa Annabi sallama a Madina, da zuwa Annabi sallama ya zo shi ne shugabancin zai, daga nan kuma ci gaba da gaba da shi, yake masa hasara da munafanci. To shi yasa ya sa kullum yana neman kafa ko wata dama da zai soki Annabi sallama ko ya soki musulunci. Haka rayuwar take tir. To shine zancen wannan ifki din ya kawo asalin a wannan harkar dan tsaftace gidan Annabi sallama. Shi sa Allah ya saukar da wannan ayoyi, za mu gan su ayoyi ne guda 19 gaba ɗaya wanda suke nuna tarbiyyar al'umma, sai tsarkake wannan hali da aka jefi gidan Annabi sallama da shi. Asalin kissa shine sai da Aisha ta ce akwai lokacin da aka tafi yaƙi na Gazwatul Muraisi ko Gazwatul Bani Mustalik. Idan Annabi sallallahu zai tafiya a yaƙi, yakan yi ƙuri'a tsakanin matarsa. In duk sanda zai fita sai ya ƙuri'a da wace za a tafi. To wannan yaƙin da za a tafi sai aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'ar Aisha radiyallahu anha ta fito, eh za a tafi kenan. An ce ta karɓi abin wuya, sarƙa na yar wata Asma'u ta sa. Kun san mata suna son ado, tun zai tace ta hannun dama za a tafiya da ita, dole a tafi da kayan kwalliya, a riƙa yi miji kwalliya ko. To akwai sarƙa tana tare da ita. To wannan sarƙa da take tare da ita aka tafi wannan yaƙi. A su ne banin su ne mutanen Zuwairiya ibn al-Hars bint al-Hars kai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minina. Kun san akwai Zuwairiya ciko? To garin su ne aka je wannan yaƙi. Zuwairatu bint al-Harsi ibn Abi Dirar, Ummul mu'minina. Sai da Aisha ta ce an yi wannan tafiyar ne bayan me? Bayan an saukar da ayar hijabi. Da mata suna yawo a unguwa ana ganin su haka nan, kowa ana ganin su. To daga baya ka saukar da hijabi. Hijabi akwai hijabi na lullubi, akwai hijabi kuma na mace ta zauna a gida. Kowane matsayinsa daban. Shi wannan da Hausa shi ake cewa shi rufin kai, rufin kai, mayafi, mace mai rufin kai shi ne wanda ake sawa aka rufe, mace ta fita mace rufin kai, wannan shi ana kiransa mai hijabi. A Hausa ana cewa da shi mai rufin kai. Sannan kuma akwai hijabi mace zauna a gida ba ta fita ba sai da dalila, sai da uzuri, shi ne ake ta Hausa ake cewa da shi kulle kulle. Ya ce ai wane yana kulle. Ko yanzu an kun je karkara za ku samu mata suna fita, wani na kulle, wani baya kulle. Kuma daga cikin abin da ake ganin ƙasar Hausa, an ka karanta mai ganji kwanta za ga cewa yana magana akan kulle kulle kulle. Za a magana mun zo matsala akan sa. To an zo da hijabi. To shi wannan hijabi shine mata yanzu zama sa mu'amala shiga maza irin da za a yi lullubi, kuma za a zauna a gida sai da larura za a fita. Saboda haka ta ce muka tafi wannan wato a yaƙi. Bayan an gama an dawo an kusa Madina. Saboda haka da aka kusa Madina sai aka yi zango. Da aka yi zango to sai buƙata ta kama ta, sai ta tafi can cikin abin nan tunda dare ne. Saboda haka da ta gama buƙatar dawo ta zo sai ta ji abin wuyanta ya faɗi.
Sai ta koma don ta ɗauko. Ashe koma da sai Annabi sallallahu kuma ya ce a tashi a tafi. Su masu ɗaukar wannan haudat nata suna zuwa sai suka ɗauka suka ɗora akan raƙumi, don ba su iya gane ba ta cikin wasu lokacin. Ta ce wato ba mu da ƙiba. Ta ce lokacin suka ɗauki, ta ɗauki suka ɗauki wannan suka ɗora, suna tsammanin ina ci. Ta ce wa karatin nisa'u khifafan inna ma akunna al'ulfa. Ta ce lokacin mata ba su da wani ba ƙiba ba, dan ɗan abinci kaɗan ake ci lokacin, ba wadatar abinci, dan da wadatar abinci ake samu a ƙiba a mulmuli. Saboda haka suka ɗauki wannan abu suka ɗora. Ta ce da na koma na samu wannan abun wayan na, amma fa da na dawo na tarar sun tafi. Ta ce to sai na zauna a wannan gurin da aka aje a hauda tsina, sai zauna a wannan gurin. Ta ce na zauna ne ina tsammanin in an je an yi zango a gaba, annabi sallallahu zai duba ne, kuma zai gaba na ciki, kuma za a dawo a ce to la'alla an banna a nan. Shi yasa ta ce sai na zauna a wannan gurin. Shikenan ina zama a nan kawai sai bacci ya ɗauke ni. Kun ga alamar aminci kenan. Kun ga a ce mace mai shekaru na sai Aisha a yi tafiya a zango a batta a can baya can jeji, ta zo kuma ta zauna ta iya bacci, to alamar nutsuwa ce. Dan ba nutsuwa ba ta yi bacci ba, tsoro sai hana ta bacci. Amma saboda hankalin ta kwance tun da sun tafi, to bari zauna a nan, na san za a gaba ne kuma za a dawo a same ni a nan. Ce ina zama shi kenan kawai sai fagalabat ni aina fa nimtu, kawai sai ido na rinjaye, kawai sai ne bacci. To kuma dama na Salma ya kasance idan an yi tafiya akan bar wasu a baya, can baya, su ba sauka a zango ba, sai an tashi an tafi, to kuma sai su ƙara sunan so ko da an yi mantuwa to sai su ɗauka sai su yi gaba da shi. Haka yi tsarinsa. Akan bar wasu a baya can, ba sa zama tare da mutane, suna can bayan, wato bayan ita tawaga. Idan an zo an yi zango an tashi, to bayan an tafi kuma sai su biyo baya, don akwai wani abu sai su tafi da shi. To wannan karan akwai Safwan. Shi Safwan shi ne wanda yake aka bar shi a baya, an rasa, ya riga shi ya zauna a can baya wara aljesh. Saboda haka sai ya zauna a baya, bayan da suka tashi suka tafi, to sai ya to yana zuwa gurin da wannan da za take, sai ya ga baki-baki haka, domin lokacin akwai rago duhu haka, ya ga alamar mutum ya kwance. Ta ce fa'arafa ni hina ra'ani, sai ya gane da ya gani. Wa kana ya rani qabla hijabi, daman sai yana gana kafin lokacin ayi hijabi, ya sani. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar faɗa, fastaiqasu bistirja'i, tace wannan kalmar sai istirja'i ita ce ta farkar da ni. Saboda haka ina farkawa bai ce uffan ba, banda wannan istirja'i da yi, sai ya kwantar da taguwa, ya kwantar da raƙuminsa, ni kuma sai na hau, shi kuma ya wuce gaba, ya ci gaba da ja. Ta ce wallahi, ji Aisha, ma kallama ne bi kalimati, bai mana magana ko kalma ɗaya ba, wala sami'tu minhu kalimatan, ko ban ji kalma ko ɗaya a gare shi ba, gaira istirja'i hina alaka da banda wannan kalmar inna lillahi wa inna, wannan kalmar ita kadai ya faɗa. Tace banda wannan ban ji komai a tare da shi ba, ita kadai ya faɗa, kuma wannan kalmar ta sani daga bacci, kuma ina farka kawai ne sai na ga ya kwantar da raƙuminsa, ni kuma sai na hau, sai ya miƙa da shi ya kama tafiya. Don haka sai muka taho. Ta ce to muna zuwa muka tarar da wannan runduna lokacin tsakar rana haka, lokacin garjin rana, rana ta zo tsakiya. To a nan ne fa masu abin da suka yi suka yi, su ne su Abdullahi ɗan Salul. Yana ganin shi wannan Safwan ya to da ita a raƙumi, sai ya ce mutum da janye da mace akan raƙumi kuma an bar su a baya, me yake nufi kenan? An bar su a baya, ya janyo ta akan raƙumi, Ma'ana tuhuma kenan, wani abu suke kenan. Wannan shine abin da yake nufi. To daga nan ne fa shi Ibn Salul ya yada wannan kalma. To daga nan kuma sai ta fara kalma ta fara tafiya, ta fara ci kamar wutar dajin. An to an zo gida, sai da ta bata da lafiya, ta fara rashin lafiya. Na wasu salama ya ji wannan magana ta yada, ita kuma bata ji ba, ta sani ba, amma dai ta ga wasu alamu, wato da abin da ake cewa, wato ta ga alamar cewa akwai wani abu bata iya gane komai ba. In ya zo duba ta, ba shiga ɗaki yake ba, sai ya tsara wajen wace kai fa ku ya mai jikin nan, ai da sauƙi. To abin yana damunta, ta san dalili ba. Ta ga hamasar da yake mata da yadda ake duka, wato ya zama na cewar duk babu. Don haka sai ta ce to ya mage ko za a yi mini izini in tafi gidan mun je in jinya a can? Sai ce shi kenan. Shi ma wannan izini ya bata mamaki. Ita fa yar lela ce a wajensa, yana ji da ita, amma ta ga lokaci ɗaya riga ya canza da wannan irin wannan mu'amala da yake mata. Sai da Aisha ta tafi gida. To shine sun fita da ita da ɗaya daga cikin, wato da ita da Himna wata baiwa, sai ta tuntuɓe, sai ta ce ta isa Mustahun. Ta ce ya mutumin Allah, ta ce tir da Mustahun. Ta ce ba Allah mutumin kirki ke zagin za. Ta ce ya wahanta, ce wato ta wata kalma ta mamaki, ce ke wace iri ce ne ne ba ki san abin da yake faruwa a gari ba ne ne ne? Ta ce me yake faruwa? Ta ce aikin jikin jiki. Sannan ta ji labarin fa, aikin jikin jikin ji, ana tuhumar ke da Sufwanu kun tsaya a hanya kun yi wani abu, ga gashi abin da ya faɗa. Daga nan ba sai jiki ya caɓe kuma, sai kuma zazzaɓi ya ƙara akan zazzaɓi, sai larura kuma ya koma larif. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi, ga magana ana ta yaɗa, ai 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 ai. Su kuma sun ji daɗi, dan da an ce wannan tafar gidan sun zama tun kenan saƙon nasa ya rushe gaba ɗaya, domin an samu karewa ta tarbiyya a gidan kenan. Ba da kuma zai ce zai tarbiyya kai baka, in baka iya tarbiyyar gidan mutanen gidanka ba, to za ka tarbiyyar al'umma kuma abin da suke su haifa kenan. Baka iya tsare gidanka ba, za ka tsare kuma al'umma. Shine ya zama na cewar tana nan tana nan, sai da ce mata ke abin nan da ake faɗa ki faɗa mana gaskiya, in abin nan ya faru ba sai mu faɗa, sai a nemi miki duba, sai Allah ya yafe miki, ai ba wani abu ne kaza kaza. Ta ce a'a. Ta ce idan ni yanzu idan na faɗa muku gaskiya za ku ƙaryata ni, in kuma na faɗa muku ƙarya za ku gaskata ni, saboda magana ta riga mutane ta riga ta kowa ya riga ya ɗauka yadda. Dan akwai abin da yake kai matsayin da akan kai matsayin da yake wato sai dai shiru. Akwai matsayin da za ka yi ƙarya a gaskata ka, ka faɗi gaskiya a ƙaryata kuma. To matsala takan kai wannan matsayi ɗin, musamman idan ta zama ta shahara. Kisa ce to ni tsakana da ku, ni tsakanin Annabi Yaqubu da Yusuf, sabrun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Dan in na faɗa muku gaskiya za ku ƙaryata ni, in na muku ƙarya kuma za ku yadda akan abin da yake ban yi aikata shi ba. Tace amma tsakanin ku na bari kamar tsakanin Annabi Yaqubu da yansa, fa sabrun jamil, sabari sabrun jamilun, wallahu nusa ana alama tasbuna. To shine aka ce sai Allah ya saukar da ayoyi wanda aka yi bayanin to ga hukunci ga hukunci. Shine sai na bakai ce sai ki je ki gode wa manzo Allah, ce ani ba zan gode masa, Allah zan gode, domin Allah ne kusa da ni ba shi ba. Shi da shi wata guda fa wannan abun ana cin wata guda a cikin wannan, tace Allah zan gode wa, kun ji tauhidi ku, Allah zan gode wa domin shi ya kusa da ni. A shi wannan bawan Allah Ibn Salul, sunansa Ibn Salul, Ita Salul ɗin nan sunan babarsa ne, Salul ɗin babarsa ce. Salul ɗin babarsa ce, ana cewa da shi Abdullahi ibn Salul. Ibn Salul a ra'asul munafiq, wato shine shugaban munafikai. Sunansa yana da ɗa ana ce masa Hubab, amma shi ya musulunta kuma musuluncinsa ya kyau. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna Hubaban ismu shaytani, ai Hubab sunan shaytan ne, walakin ismuka Abdullahi, daga yau sunanka Abdullahi. Fa zuwa ismu Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul, yanzu ake kiransa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul, amma asalin sunansa Hubabu. To yana da ɗansa, shi ɗansa musulmi ne kuma yake da musuluncinsa, shine aka yi kissa nan za mu zo ta nan gaba a cikin Suratul Munafiqun. To saboda haka ina ganin sai mu kwana a nan, sai mu ga menene biyo bayan wa'annan mutane da aya ta sauka. To menene matsayin wato a wa'annan mutane suka yi kasafin nan? Abdullahi ibn Salul da Sa'id ibn Sabat da Himna da Musta, su uku ne ko su huɗu kai, su huɗu. To sai muga me madauki da nan, me matsayin da nan sama yi musu akai, an musu haddi ko koya akai, domin kazafi suka yi su ma. Sai dai ana cewa kaza, ana ce masa ifku, wato kirkira suka yi suka faɗa. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim, wa atina ila siratal mustaqim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin, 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 amin.